Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma kanan labaran duniyar. Ma'aikatar tsaron Najeriya ta tabbatar da mutuwar sojoji biyu baya ga jikkatar wasu da dama a wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai wa wani sansanin soji a kusa da birnin Maiduguri. Kotun musamman kan hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ta fara aikinta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya shekaru 7 bayan kafuwarta. Rasha ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a gabashin Ukraine tare da nana ta kira ga sojojin ƙasar da su gaggauta ajiye makamansu. Ma'aikatar tsaron Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'anta guda biyu baya ga wasu da dama da suka jikkata a wani hari da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai kan sansanin soji da ke kusa da birnin Maiduguri. Harin da yana zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da sojojin ƙasa da ƙasa ƙarƙashin rundunar haɗaka ta MNJTF suka sanar da samun nasara a kan mayaƙan na ISWAP a tafkin Chadi, biyo bayan kashe su sama da 100, ciki har da kwamandojinsu guda 10. Domin warware zare da abawa ne muka tuntuɓi Dr. Yahuza Getso, masanin harkar tsaro a Najeriya.
Idan muka dubi irin makudan kuɗaɗe waɗanda gwamnatin Buhari ta yi da cewar ta kashe da sauran gwamnatocin da suka gabace ta, ina ganin cewar da za a ɗauki ne kashi 35 ko 30 cikin 100 na irin waɗannan kuɗaɗe waɗanda aka kashe akan wannan yaƙi, da zuwa yanzu inda gaske ake yi, in akwai gwamnati, akwai shugabanci, kuma akwai sojojin na gaske, ba sojojin labari ba, wataƙila da zuwa yanzu an magance abin. Domin me? Kullum cewa ake yi da mu an kawo ƙarshen Boko Haram, an kawo ƙarshen ISWAP, to amma sai gashi kullum har-haren nan kullum tasowa suke. Wato waɗannan waɗanda ake cewa an ci nasara a kansu suna ƙaryata gwamnati. Sannan shugabannin Najeriya na siyasa da kuma shugabannin hukumomin tsaro, a yi abin da ake cewa wato sabata juyata, don a tabbatar da cewar an tsago, an tsage, an tsame waɗanda suke bara gurbi, masu aikata laifuka, waɗanda suke goyon bayan cin hanci da karɓar rashawa. Duk da yake gwamnatin ta fito ta nuna a fili da cewar ba ma da gaske take yi ba, dama ƙarya ce ta yi wa 'yan Najeriya, kamar yadda kuma dukkanin alƙawuran da ta yi babu wani wanda ta taɓa cikawa, babu wanda ba ta yi ƙarya a kan shi ba.
Dr. Yahuza Getso. To a Najeriya, gwamnati a jihar Lagos ta fara gudanar da bincike kan cin zarafin wata ɗaliba 'yar shekaru 10 da wasu abokan karatunta suka yi ta hanyar lalata da ita, suka kuma yada abin ta bidiyo. Abin da ya sanya aka rufe makarantar da ɗaliban suke sai har sai abin da hali ya yi. Tun da fara dai, a cikin wani bidiyo da ya yaɗu, mahaifiyar ɗalibar ta makarantar Chrisland ta bayyana cewa wasu abokan karatunta maza suka yi wa ɗiyarta fyaɗe bayan ɗirka mata miyagun ƙwayoyi a lokacin da suka yi balaguro kan sha'anin karatu zuwa birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To gobe 20 ga watan Afrilu ake cika shekara guda da mutuwar shugaban ƙasar Chadi Idris Deby Itno, sakamakon raunukan da ya samu a filin daga lokacin da yake jagorantar dakaransa wajen yaƙi da 'yan tawaye. Dangane da haka mun tuntuɓi Alhaji Mustapha Ahmad, sarkin Hausawa Injamena, da kuma tsokacinsa.
Hakikanin gaskiya, wallahi abin alhinin nan akwai shi har gobe a zukatan mutane. Tana da yawa a ɓangaren mu, tana da yawa jajircewar Deby na Chadi ta zama wani abu a ɗaga kai sama. Gaskiya tana da yawa, tana da yawa, musamman ɓangaren tsaro. Bangaren tsaro wannan abu gaskiya ai har gobe muna jinjinawa kowaye, musamman ɗan Afirka, kowaye shi zai jinjina ma Chadi, zai jinjina ma Deby ɓangaren tsaro. To gaskiya alhamdulillah, kuma Deby in dai ba abu ya kai ya kawo ba, Deby ba zai da a ji kanshi da wani ba. Duk abu da ake ciki zai tashi tsaye a take dai a yi maganin wannan wutar da ta kunno. Ba wai kawai kana ji kana shugaban kasa, kana ji abu yana faruwa kai banza da abun. Wannan kaga a wajen mu nan babu. Duk abin da ya faru kai tsaye za a yi gudu a je a ruhu a je a gama wannan abu. Gaskiya muna jinjina ma Deby ta ɓangaren nan sosai, ko muna alhinin Deby ta nan.
Sarkin Hausawa Injamena Alhaji Mustapha Ahmad. To a ƙoƙarin gwamnatin Faransa na janye dakaranta da ke yaƙi da ta'addanci a ƙasar Mali, rundunar sojin ƙasar ta sanar da kammala ficewar dakarun Barkhane da ke sansanin Gosi da Gurma a ƙasar ta Mali. Wannan na zuwa ne bayan kwashe dakarun na Barkhane daga Tessalit da Kidal da kuma Timbuktu, kamar yadda kakakin ma'aikatar tsaron Faransa Kanal Pascal Ianni ya shaidawa gidan rediyon RFI.
Aujourd'hui, c'est environ une centaine de soldats français qui ont quitté.
Ɗaruruwan sojojin Faransa suka fara ficewa daga Gosi don yada zango a sansanin sojin Gao cikin motoci da kuma jirage masu saukar angulu da kuma kayayyaki. Wannan matakin farko ne na shirin miƙa ragamar al'amura ga sojojin Mali, saboda za mu fara miƙa sansanin Gosi, Menaka da kuma Gao kafin mu kammala janyewa, saboda kwashe dakaru da kayayyaki ba ƙaramin aiki ba ne, musamman ma daga Gosi.
Zuwa Gao, sannan kuma a kwashe su zuwa Faransa ta mabambantan hanyoyi. Kuma wannan aiki na gudana ne ƙarƙashin kulawa da taimakon sojojin Mali, kuma komai a bayyane yake dalla-dalla saboda gudun wata fassara ta daban bayan tafiyarmu.
D'interprétation après notre départ.
Kakakin ma'aikatar tsaron Faransa, Kanal Pascal. Ana sauraron waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. Shekaru 7 bayan kafa kotun hukunta manyan laifuka a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, wadda ta kasance ta haɗakar kotunan alƙalai na cikin ƙasar da na waje, a yau Talata kotun ta musamman za ta yi zaman farko akan tuhumar aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da aka aikata a ƙasar tun a shekarar 2003. Waɗanda ake tuhumar dai mambobi ne na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai waɗanda suka addabi jama'a tsawon shekaru. Nicola Dominic, masanin lamura a ƙasar ta Afirka ta Tsakiya wanda ke da sani harkokin tsaro da ke aiki a kamfanin Security Gom, ya yi mana tsokaci a kai.
Ita wannan kotu ta musamman da aka hauda gare ni abu ne wanda ya tasiri, yana gwadi lalle gwamnati yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, domin kasan gada ai wajen kashi 80 ne, yanzu in ce maka gwamnati wataƙila yana iko kashi 19. To amma hanzu dai akwai zomo a cikin kaba. Gare ni wanga abin da aka yi ƙoƙari ne wanda gwamnati ya yi, na ɗaya kenan. Kuma na biyu yana ni to gwamnati yana ɗauka yana kama liddan nashi da ya ɓadda, don domin kasan 'yan tawaye sun gada har cikin garin Bangi ma suna da tasu ta huɗu. To amma kaga da suka yi abin ga suka yi taruwa da su da gwamnatin Central Africa da Rasha, kaga yanzu abin ya yi dama dama. To ita wannan kotun ka san an kawa ta shekara 3 da suka wuce, to amma ta samu mishkila, mishkila wataƙila ita ce mishkila kuɗi. To amma dai ya kamata a fara a wani wuri. Gare ni abin da yasa aka fara ta, ka san al'amari ne wannan wanda za ya sa musamman gwamnati ya kwatanta ma 'yan tawaye da duka wani wanda yake so ya tada hankali ke gwamnati yana da iko aikin ta'agaza da duka 'yan ta'ada da suke yi a can ƙasashen Central Africa.
Nicola Dominic daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. To sojojin Congo guda biyu da suka yi mankas da barasa sun kashe jimillar mutane 15 a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congon a mabambantan lokuta. A jiya Litinin soja guda ya kashe fasinjoji takwas tare da raunata bakwai ne cikinsa har da mata da ƙananan yara waɗanda ke cikin kwale-kwale a tafkin Tanganyika, wanda daga bisani sojan ya rasa ransa bayan dukan kawuka da mazauna yankin suka lakaɗa masa.
RFI.
Rasha ta kaddamar da sabbin harare a gabashin Ukraine daga daren jiya Litinin zuwa wayewar garin yau, inda ta buƙaci sojin Ukraine da su gaggauta ajiye makamai gami da miƙa kansu. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce hare-haren sun kai kan wasu wurare 13 na Ukraine a sassan Donbass, yayin da wasu har-haren suka kai kan wasu wuraren sojoji har 60. Sojojin Ukraine sun kuma tabbatar da cewar rikicin ya karu a gabashin ƙasar sa'o'i kaɗan bayan da shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya ce Rasha ta kaddamar da farmakin da ake kyauta zaton za ta kai wa yankin Donbass a ranar Litinin. Gabanin faruwan hakan, hukumomin Ukraine sun buƙaci mutanen Donbass da su yi hijira zuwa yammacin yankin don kuɓutar da rayuwansu, duk da cewar jami'ai sun dakatar da kwashe mutane a cikin kwanaki 3 da suka gabata a garuruwan saboda karuwar rikicin da aka samu. Ƙwace ikon Donbass a hannun Kiev zai baiwa Moscow damar samun hanyar zuwa Crimea da ta mamaye. Tuni dai Moscow ta ce dakarunta sun ba da wata dama ta yadda sojojin Ukraine da suka amince su ajiye makamansu su fice daga birnin Mariupol da ke fama da rikici.
To a nan kuma Ukraine ta sanar da karɓar sojoji 60 da fararen hula 16 a musayar fursunonin da suka yi da Rasha, ba tare da ta bayyana yawan fursunonin 'yan Rasha da ta saki ba. Wannan shine karo na biyar da ake musayar fursunoni tsakanin waɗannan ƙasashe biyu tun bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya kaddamar da yaƙi kan Ukraine ɗin a ranar 24 ga watan Fabrairu. Akalla mutane shida suka mutu, wasu 24 kuma suka jikkata yau Talata sakamakon tashin wasu bamabamai biyu a wata makarantar yara maza da ke unguwar Hazara ta mabiya Shi'a da ke birnin Kabul a Afghanistan. Yawan hare-haren da ake kaiwa Afghanistan dai ya ragu matuƙa tun bayan da ƙungiyar Taliban ta hamɓarar da gwamnatin ƙasar mai samun goyon bayan Amurka a cikin watan Agustan da ya gabata. To sai dai har yanzu mayaƙan IS kan kai farmaki tun daga wancan lokaci. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci ko kuma ya fuskanci gargaɗi daga wasu masana game da yin sakaci wajen neman ƙuri'un jama'a gabanin fafatawar da zai yi da babbar abokiyar hamayyarsa Marine Le Pen a zagaye na biyu na zaɓen shugabancin ƙasar a ranar 24 ga watan nan na Afrilu da muke ciki. Masana sun ce gargaɗin na da mahimmancin gaske, la'akari da cewar shugaban ne ya lashe zagayen farko na fiye da wato da fiye da kashi 27 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Le Pen ta samu kashi 23. Da yammacin gobe Laraba dai Macron zai fafata da Le Pen a Haɗuwar muhawara da za su yi kai tsaye gabanin zagaye na biyu na zaɓen da za su kara cikinsa a ranar Lahadi mai zuwa. An saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Abdurrahman Gambo Ahmad.
To barka da aiki, Nura. To an jima za a fafata tsakanin Liverpool da Manchester United a gasar Premier Ingila.
Ne babban wasa ne.
A babban wasa ne. To ana sa ran shi kocin Liverpool Jurgen Klopp zai ɗan yi sauye-sauye a tsarin da ya amfani da shi lokacin da suka fafata da Manchester City a gasar cin kofin FA da suka samu nasara.
An riga an karanci tsarin ai.
Eh, an riga an karanci tsarin, wannan dabara ce zai bullo da ita. To sai dai a ɓangaren Manchester United ta tabbatar cewa gwarzon dan wasan ta Cristiano Ronaldo ba zai samu damar hallara a filin wasa na Anfield inda za a buga wasan ba sakamakon jimamin rashin ɗansa. Kasan ya sanar da shi da matarsa a Georgina Rodriguez sun sanar da mutuwar a jaririn da suka haifa namiji. E, ko da yake tagwaye ne, ita macen ta tana nan da ranta, to sai dai shi namijin ne ya wato ya mutu.
To muna taya shi jimami, amma yanzu kwallaye ukun da ya zira a ragar Norwich ba za ta samu akan Liverpool ba kenan.
Eh, to lallai kan tunda ba zai buga ba. Eh, hakan nan ma akwai ɗumbin magoya baya daga sassan duniya, cikin su ma har da ita kanta Real Madrid, wato ƙungiyar da ya taɓa taka mata leda, duk suna ta aikewa da saƙon ta'aziyya ga wannan rashin da shi Ronaldo din yayi. To Pep Guardiola ya ki cewa open game da zancen kulla kwantiragi da Erling Braut Haaland, amma dai ana jin dai kamar dai dan wasan da zai koma ƙungiyar ta Ingila daga bisani. To a yayin da manema labarai suka yi masa tambaya a yau Talata game da sayo dan wasan, sai Guardiola ya ce ba shi da amsar wannan tambayar da suka yi masa. Yana mai cewa bai mayar da hankali ba kan abin da zai faru a ƙungiyar a kaka mai zuwa.
Kasan ya daɗe yana neman lamba 9 ƙwararre, wanda kasa ya nemi Harry Kane bai samu Dole suna buƙatar shi.
ba. Bai samu ba. Eh, haka. To sai dai ka san wato a kila cikas ɗin da zai iya samu shine akwai ita ma Real Madrid. To amma ita Real Madrid din ana ganin ta fi karkata hankalinta akan Kylian Mbappe. To in dai har ta samu Kylian Mbappe din, to akwai wato yiwuwar cewa Manchester City din za ta ɗauki shi wato Erling Braut Haaland ba.
Ka san da Barcelona ta yi musu dukan kawo ka ai Guti tsohon ɗan wasan sa ya ce kawai su a kulle yarjejeniya da duka biyun ba guda ɗaya ba.
Lallai kan. To kocin Arsenal Mikel Arteta ya buƙaci Alexander Lacazette da ya tsayar da hankalinsa kan ƙungiyar da ake wa kirari da The Gunners. E, wannan kwana zuwa ne bayan ɗan wasan ya bayyana cewa ya buɗe ƙofar tattaunawa da ɗimbin club club da ke son kulla kwantaragi da shi. To dan wasan na Faransa mai shekaru 30 kwantaraginsa zai kawo ƙarshe ne a cikin wannan kaka a Arsenal ɗin. E, kuma yana da 'yancin ganawa da wasu ƙungiyoyi da zaran kwantaragin nasa ya ƙare. To Arteta ya ce Arsenal dai ta ɗauki kasadar jinkirta tattaunawar tsawaitawa Lacazette kwantaraginsa a Arsenal.
To ai baya ci musu ƙwallo ne.
E, to ba mamaki dai akwai amfanin da yake
musu. To ina ga bari mu baka dama ka je ka sha ruwa, amma fa ba yanzu ba.
Lallai fa.
To jere da juna sharhin jaridu ne, kuma Zainab Ibrahim ta shirya tsab ga sanan ɗauke da
Nura Ado Suleiman tilin jaridu ba haka, barka da aiki.
A nan ɓangaren ba. Barka.
Gaskiya kam. To mu soma da batun lafiya, azumin watan Ramadana da kuma sauke farali. Wato Saudi, jaridar Saudi Gazette da ake wallafawa a ƙasar Saudiya ta ce hukumomin ƙasar sun ce duk wanda zai gudanar da itikafi a manyan masallatan nan guda biyu dole ne fa ya karɓi rigakafin cutar COVID-19. To Saudiya ta ce dole ne a bi dukkanin matakan da aka gindaya kafin a bawa mutum damar zaman na iktikafi, la'akari da irin kalubalen da ke tattare da cutar ta COVID-19 da sauran matsalolin da ka iya mayar da hannun agogo baya. To sai kuma tarayyar Najeriya, musuma da jaridar Premium Times. Wato ta rawaito cewa kwamishinoni 53 da wasu manyan masu riƙe da madafun iko ne suka ajiye mukamansu a jihohin Najeriya, yayin da ake dakon takardar ajiye aiki daga ministocin ƙasar da ke neman tsayawa takara. To jaridar Premium Times dai ta ce wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ministoci a matakin tarayya da suka hada da Rotimi Amaechi na sufuri kenan, Sanata Chris Ngige na ayyuka, Abubakar Malami ministan shari'a, da sauran shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya da ke neman mukamman zaɓe ba su kai ga yin murabus ɗin ba. Haka. To sai dai a nata ɓangare jaridar Daily Trust ta rawaito cewa da yawa daga cikin shugabannin hukumomin tarayya sun nuna sha'awarsu ta tsayawa takara, wato takarar gwamna da na 'yan majalisar dattawa da na wakilai.
Ga lokaci ya matso da za su yi murabus kenan ko?
Sosai ma kuwa. To a wani labari kuma jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa mahaifiyar Abubakar Idris, fitaccen ɗan gwagwarmaya da ke wato tsokaci a kafafen sadarwa wanda aka fi sani Dadiyata haka, wato ta rasu a yau. Marigayiyar mai shekaru 66 ta rasu ne a asibitin sojojin Najeriya da ke Kaduna. Haka. To kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, amin amin, ta ce wato shi dai Dadiyata, sai dai wannan dai tunatarwa ne ake wa masu sauraro idan ba a manta ba, wato mai shekaru wanda zai cika shekaru 37 a bana, wato an yi awon gaba da shi ne a gidansa da ke Barnawa a jihar Kaduna, Najeriya, ranar 2 ga watan Agustan shekarar 2019, kuma tun daga nan har wannan lokaci babu shi, babu labarin shi.
To
amin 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 amin. To amin amin amin. Sai kuma wannan labari da jaridar har wa yau dai jaridar Daily Trust a nan tarayyar Najeriya ta ce dan takarar shugabancin ƙasa a Najeriya Bola Tinubu ya caccaki shugabannin Najeriya, yana mai cewa sun gaza magance matsalolin da suka addabi ƙasar.
Duk da alkawarin da suka yi.
Sosai ma kuwa. To a cikin jawabin nasa wanda jaridar Premium Times ta wallafa, Tinubu bai bambanta tsakanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari mai ci ba da magabatansa ba.
Rankata kafataninsa kawai ya haɗa gaba
Sosai ma kuwa. Kuma duk da haka ma fa yana neman goyon bayan shi shugaban.
To ai gaskiya kenan, kin san an ce gaskiya ka faɗe ta koda akan ka ne.
Komin ɗacinta. To sai kuma wannan labari idan dai da sauran lokaci, a jaridar The Nation da ake wallafawa a ƙasar Kenya. Wato ta fitar da wani labari da ke cewa mataimakin shugaban ƙasar William Ruto na wato jam'iyyar UDA, United Democratic Alliance kenan, na shirin sake naɗa 'yan takara a mazaɓu 13 da ke birnin Nairobi da kuma yankin Rift Valley inda aka yi ta cece kuce.
To muna godiya Zainabu Abu mai tagwayen suna.
Madalla.
To kimanin makonni 3 kenan da ake zargin 'yan bindiga da kai hari kan wasu tashoshin raba wutar lantarki da ke yankin Niger Delta a Najeriya, al'amarin da ya jefa jihohin Akwa Ibom da kuma Cross River cikin duhu. Ana zargin 'yan bindigar ne da kai hari akan tashar wutar lantarki da ke jihar Cross River a ƙaramar hukumar Odukpani. Murtala Adamu na ɗauke da rahoto daga garin Kalaba.
Domin jin girman matsalar da take jihohin biyu, na zanta da wasu.